Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa shagunanka na tireda siyayya, supermarket ɗinka ne, restaurant ɗinka ne, inda kake siyar da motoci ne, inda kake siyar da wayoyi ne, inda kake siyar da shaddodi ne, restaurant ɗinka ne, supermarket ɗinka ne, shaddodi kake siyarwa, atamfofi kake siyarwa, takalma kake siyarwa, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. In dai kin yi wannan sirrin, to Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa shagunanki na tireda siyayya, supermarket ɗinki ne, restaurant ɗinki ne, inda kike sayar da motoci ne, inda kike sayar da shaddodi ne, inda kike sayar da atamfofi ne, inda kike sayar da takalma ne, shagunanki na tireda ne, restaurant ɗinki ne, supermarket ɗinki ne, jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa, mujarrabi da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi wannan sirrin, to shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Yauwa, idan ƙarfe 1 dare ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko Mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Shamsi gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Shamsi gaba ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Ya Razzaku da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun buɗe a harkar kasuwancin nan, Allah ka mun nasibi na kasuwa, Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. Allah ka sa jama'a su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ko mace ko namiji, sai mutum ya wuridin Ya Razzaku 3000. To ana yin sa ne kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa, ko me kake sayarwa, in dai saye da sayarwa shi kake, ko me kake sayarwa, za ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, in dai harkar ki saye da sayarwa ne, ko me kike sayarwa, za ki sha mamaki da yardar Allah. To 'yan uwa ko muna muku fatan alkhairi irin mutanen Nijar, Libya, Chadi, Burkina Faso, Mali, Algeria, Togo, Kamaru da dai sauransu, duka muna muku fatan alkhairi. Bisalam.